Idan ka siya kayan sata, za ka yi ta gidan wakafi shekara 10.
Eh to, abin da zan ce kuskure ne na riga na yi kuma a rashin sani, saboda ban san kayan sata na saya ba.
Na san dai wanda yake, na san wanda ke so a gun shi.
Assalamu alaikum, sunana SP Ahmed Muhammad Wakil, ni ne kakakin rundunar 'yan sandan Bauchi. Yau 9th of September 2024, a madadin kwamishinan 'yan sanda na Bauchi, CP Awal Musa Muhammad PSC ANIPR, ina tsaye a gaban ku na gabatar da waɗannan matasa wanda aka same su a aikata wani laifi wanda ake kiran shi siyan kayan sata, receiving stolen properties. Ina so in fahimtar da mutane da jama'a da su fahimta akan cewa idan ba mai siya ba mai satawa. So ita doka ta ƙasa wanda ta bayar da akan shi siyan kayan sata, section 427 of the Penal Court Act ya yi stipulating akan cewa idan ka siya kaya ta sata, za ka yi ka gidan wakafi shekara 10. Muna so mu gargaɗi mutane ne kuma mu fahimtar da mutane da su gane akan cewa shi siyan kayan sata yana da babban laifi. Yanzu wayannan zaratan matasa da aka same su, da aka samu ita Maryam Ibrahim, wanda ita ce jagorarsu, akan kawo wayannan kayan satan a hannunta a nan garin Bauchi, su musu takardu kuma su sayar. A yanzu mun yi ƙoƙari mun karɓo a keke napep kusan guda bakwai, shine muka baza su a cikin gidan talabijin saboda jama'a su gani. Idan akwai wanda aka karɓa da keke napep ɗinsa a hannunsa, ya biyo ya zo ofishin da 'yan sanda na headquarter ta Bauchi, ya zo ya apply, in zai iya gane ita keke napep ɗinsa, ya zo ya karɓa. In kuma wanda an masa rauni ne ko kuma an kashe ne, idan akwai iyalansa ko kuma 'yan uwansa, in suka ga keke napep ɗin su iya identifying keke napep ɗin, su biyo su zo, za mu ba su.
Keke NAPEP na fara saya a gurin wannan da ke anguwanmu yake ya kawo min tallan keke NAPEP. Sai da ya kawo min tallan keke NAPEP, sai na ce ba zan sayi keke NAPEP ba saboda ba ma sayan abu keke NAPEP awon igiya, amma bari in samu ofisan anguwanmu in tambaye shi. Sai na kira ofisa na anguwanmu, na kira ofisa na anguwanmu, sai na ce masa akan dan sayi keke NAPEP a gurin Umar.
Ka san abin da doka take kira change of ownership?
Eh.
To me yasa baka change of ownership ba?
Eh to, ranka shi da hakika abin da yasa ban yi change of ownership ba, na kira shi ne akan ya mun verifying cewa takardar nan na gaskiya ne ko kuma nawa ne.
Ai ba aikinsa ba ce.
Nawa ka sai keke napep?
Na sayi keke NAPEP farko lokacin ina jin na sayi ta ƙarama ne sosai ma a lokacin, ƙaramin gida gida, na sayi ta 400,000. Na je na mata gyare-gyare ta tashi min 450, na sai da keken naira 510,000.
Nawa ne kuɗin farashin keke sabuwa da kuma
Eh, sabuwan keke ana sai da ita yanzu presently suna kaiwa 2,800,000.
Ka siya 400.
A ƙarama ne ai ita, gida gida ne, all modern ne ma na da sosai.
Gaskiya ni direban napep ne wanda Maryam Ibrahim take siya mun ina tukawa. Ina mata balas. Mun yi ka'ida ina ajiye mata kuɗi a ƙofar gida a shagon wani mai gidana. To, na ba da keke na an tafi aiki, sai ake kira na a waya ake cewa ana nema na saboda kekunan mun nan kekuna ne wanda ba a yarda da su ba. Uwar ɗakina ne tana saya min keke napep.
Ɗakin ka?
Eh, tana saya min napep ne, ina ja ina mata balas.
Shekara nawa kai kana wannan abu?
Zan iya kaiwa shekara ɗaya ko da rabi haka. Tana siya min keke ina ja.
Amma ka
Idan na zo na ɗauki lokaci keke na ta ɗan yi sanyi, aka kawo wanda ta fita, sai a canza mun.
Sunana Maryam Ibrahim.
Ke mazauniyar ina ne?
Ni mazauniyan Bauchi, Kofan Gombe Road.
Menene sana'anki?
Ina da shagon salon, ina siyo keke, ina sayarwa. Tsohuwa nake siyowa, a ɗan gyara ta a sayar.
Ga ki a hukumar 'yan sanda ta jihar Bauchi, ana zargin cewar kina siyan keken napep na sata daga wasu jihohi da kuma cikin gari nan, wanda har wasu daga cikin waɗanda suke amfani da wannan kekunan sun yi bayani, sun ce kuma ke ce mamallakiyar su. Shin me zaki ce dangane da wannan batu?
Eh to, abin da zan ce kuskure ne na riga na yi kuma a rashin sani, saboda ban san kayan sata na saya ba.
A matsayin ki na 'yar kasuwa, akwai wani bincike da ke kafin ki sayi kaya ko kuma kike tabbatar da ingancin kaya?
Gaskiya ban yi bincike ba.
Shi wannan keken a gurin wa kike siya a Kano?
A wajen Auwal.
A ina yake kasuwa?
Ni a Hotoro na san shi.
A ina?
Hotoro.
A Hotoro.
Eh.
Yana da shagon keke napep ne ko kuma?
Gaskiya gareji ne na san shi da shi. Har na ji sha'awar na ga suna yi, na ce masa ina so. To ban taɓa tunanin na sata ba sai yanzu.
Keke napep ɗin guda nawa ne wanda kika saya?
Guda bakwai na siya.
To yanzu ganin wannan cewa kin shiga wannan yanayi, menene saƙon ki ko kuma abin da zaki faɗa daga masu irin wannan ganganci na siyan abu ba tare da bincike a kai ba?
Shi ne kawai kuskure dai, mun riga mun yi kuskure, sai dai Allah ya kare na gaba.